Tsohon shugaba a ƙungiyar mawaƙan Kwankwasiyya wanda yanzu na dawo Gandujiyya. Alhamdulillah, wata aka ba da minti 2, ba wani abu zan ce ba, iyakaci da ce abubuwa da suke faruwa a gwamnati. Muna cikin tafiya, muna ganin abin da yake wakana, ko babu komai, kamar yadda na faɗa a baya, ‘yan uwanmu an taimaka musu, muna gani, muna gefe, muna jin daɗi, kuma muke ganin cewa wannan tafiyar, idan na duba ɓangaren ‘yan fim, zan duba zan ga da wane da wane da wane, da uba da uwa da wa da ƙani a ciki. Mawaƙa ma na hanga zan ga da sa'ana, da wanda ya girme ni, da wanda ya haife ni a ciki. To me zai sa ni ba zan tafi ba? Dama tafiyar da girma gwamna mun daɗe muna ba da gudunmawa. Babu lokaci da na ɗan taɓo irin waƙoƙin da muka yi lokacin da yana dubuti da lokacin da ya ci wannan kujera. To alhamdulillah, a ƙarshe dai Tijjani Gandu ya dawo tafiyar Gandujiya halacci. To baya ga haka, ina neman alfarma ko kuma ce roƙo da yawa. Akwai sakatare na Musa Ƙarfi, wanda aka sani da Daneji, mai dirama a Daɗin Kowa, malami mai wanda ake cewa Afle. To ga shi na zai fito. To bayan ga haka, abin da nake nema, alfarma da nake nema ga mai girma gwamna baba, mawaƙa muna da wata matsala ƙwaya ɗaya. Alfarma wannan gwamnati mai taimakawa, muna da masu kuɗi a jihar Kano su rinka shiga harkokin 'yan fim da mawaƙa. Wannan kiran an daɗe ana yin sa. Wannan ita ce babban matsala a wannan masana'anta. Akwai masu kuɗi wanda ya kamata su sa kuɗinsu a tallafa wannan tafiya. Sannan kuma ɓangaren mawaƙa, shawara ƙwaya ɗaya: ya kamata 'yan uwa mu inganta sana'ar mu ta hanyar zamanantarwa. Wanda yake da kamfani ya sabunta kamfaninsa, wanda ba shi da kamfani, ko waƙa kake, ka yi ƙoƙari ka yi kamfani. To na gode. A wannan da nan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.